أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallaci Umma Mosque da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 11 ga watan Rajab, shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 12 ga watan biyu, miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan hadisin Ummu Zar'in. Mun yi mata guda takwas. Za mu tashi mata ta tara. Mata ta tara, Annabi sallallahu Nana Aisha radiyallahu anha take cewa mata ta tara, zauji rafi'ul imadi, mijina mutum ne wanda yana da nasaba mai girma, yana da dangantaka mai daraja, ɗawilan najadi, sannan mutum ne wanda ingarma ne a tsaye, in ya tsaya ingarma ne, azimar Ramadi, sannan mutum ne wanda yake yawan tara toka a gidansa, qaribul baiti minan nadi, sannan mutum ne makusanci a ɗauki shawararsa, mutum ne makusanci a ɗauki shawararsa a duk lokacin da tattaunawa ta kama da mutanen majalisa, abokanan shawararsa. Wannan shine ita ce mata ta tara. Ita wannan mata take cewa abin da ake cewa al'imad, wasu daga cikin malamai suka ce daga amada, turki, turaku. To wasu daga cikin malamai suna ganin cewa duk cewa zauji rafi'ul imad, mijina mutum ne ma'abocin nasaba, dan wane ne, dan wane ne, dan wane ne, alhasab, sannan mutum ne wadda dan dangi ne. Shi yasa Balarabe a wajensa abu ne mai kima, mai daraja, ya zama kai dan dangi ne. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kaga diyya mutsin da aka yi a kamin hijira, aka hijira farko zuwa ƙasar Habasha, aka yi ta biyu zuwa Habasha, sai da fa Abi Talib baban sai na Ali ya rasu, Nana Khadija ta rasu, sannan mun sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa zaman garin Makka ba zai yi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ko mace zaka aura, kana auren mace ne saboda abu guda huɗu: li jamaliha, saboda kyanta, wa li hasabiha, yar waye ce, yar dangi ce. To haka a namiji ma dan dangi yana da tasiri, ya zama kai dan wani ne a babin auratayya yana da kima. Shi yasa ba dan hadisin bai inganta wani kita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarya ta ba ƙwarya. Da ce hadisin ya inganta yana matsala ta faru ke dan mai kuɗi sai mai kuɗi zai aura, eh, dan malami sai yar malami za ta aura. Hadisi yana Bulugul Maram ma kusa kusa, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Dan haka ita na magana akan cewa mijinta Rafi'ul Imad mutum ne dan dangi. Annabi Shu'aib dangin dangantaka ta taimake shi a da'awarsa, walau la rahaduka darajamnakum anta alaina bi aziz. Da haka mutum ya zama dan dangi, yana da dangantaka, yana da dangi da mutane masu yawa, abin alfahari ne a zamantakewar aure. To shi yasa ita wannan daga cikin abin da ta faɗa shine mijina Rafi'ul Imad mutum ne dan dangi. Wasu daga cikin malamai kaman Ibn Hajar a cikin Fathul Bari na ganin cewa Rafi'ul Imad mutum ne wanda tirken gidansa, madogarar gidansa shine Amad Umud, madogara filoli da ake sa gida. To yana da dogon gida, tsawon gidansa yakan iya sa mutane su gane cewa wannan mutumin babban mutum ne. Masu buƙatu da talakawa masu neman taimako suna hango gida mai tsawo daga nesa, ce ka wannan gidan mai kuɗi ne, bari mu je neman taimako gidansa. Ɗawilin Najat, Najat shine alƙama a tsaye, idan ka gan shi ka ga namiji, mutum ne giant, ga tsawo ga jiki, abin da Bahaushe yake cewa ingarma. Amma akwai waƙa da aka samu a cikin Shara'ul Jahili, Kansa na daga cikin abin da take yaban ɗan uwanta da shi da ya rasu, shi tsawilun najari rafi'ul imad idan ma shata. Mutum ne wadda tsawilul imad shine madaurin takwabinsa, shi tsawilun najad, madaurin takwabinsa yana da tsawo. To duk wanda ka ji a cikin ana lissafin mutane mayaka, sai aka ce wani na da dogon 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 madaurin takwabinsa, to yana gaya maka cewa wannan mutumin jarumi ne, wannan mutumin ƙato ne, in aka zo filin yaƙi zai na yin abin kirki. An gane? Azimun ramat, mutum ne mai yawaita toka a gidansa. Abin da ake da yawaita toka shine yana dafa dafan abinci. Ko da yaushe ka zo gidansa zaka samu an girka abinci kala kala. Baƙo ya zo yana da abin da zai ci, matafiyi guzurin shi ya ƙare yana da abin da zai ci. Da aka ɗawainiyar talakawa da mabukata da matafiya da ga su nan barjak ana taimaka musu a koda yaushe. Qaribul baiti minan nadi, sannan mutum ne wanda idan aka zauna shawara da mutanen da ake zama shawara, kowane mutane suna da abokan tattauna a shawara da su. Kaga akwai Darun Nadwa kafin zuwan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kallon ɗakin Allah mai alfarma. Wurin shawon garin Makka nan suke zama, suke meeting, su tattauna, su dukkan abubuwansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka turo shi da annabta, sabbai suka musulunta a garin Makka, manzala sai da Kidarul Arqam ibn al-Arqam a matsayin nan ne wajen tattaunawansu da shawararsu. To duk lokacin da aka zauna shawara a majalisar kori ta ƙasar Yaman, wadda shi wannan ƙauyen nasu ke ciki, da haka idan aka zo aka yi shawara, wanne ya kawo shawara, wanne ya kawo shawara, wanne ya kawo shawara, idan ya zo ya faɗi shawararsa, to za a ga hujjarsa tana da rinjaye akan hujjar kowa. Kaga ita wannan abin yabo ne kyakkyawa kina a wajen mijinta. Allah ya sa mun gane. Akwai riwayar Az-Zubair bin Bakkar yake cewa har ma tana cewa la yashba'u laylatan yudafu. Na daga cikin abin da ta ƙara wadda baya cikin Sunan Tirmidhi anan shine mijina bai yadda ya ƙoshi a rayuwarsa in dai yana da baƙo. Ba zai dai ƙoshi ba in dai yana da baƙo, sai dai ya haƙura kai baƙon ya baka abin da zaka ci, shi ya haƙura. Wannan kuma halin kirki ne. Mutunta baƙi ɗabi'a ce kyakkyawa ta Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lokacin da ya baƙi ya yi tsauri ya tafi zuwa ga ɗan marakinsa, faja'a bi ijlin samin fa qarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Annabi Ibrahim yana ganin baƙi sun zo, mutane manyan mutane baƙi, kawai sai sauri yana ɗan marakinsa ya ce matarsa a yi sauri a yanka, aka yanka, aka feɗe, aka bankare shi, aka cinna masa wuta da ƙasa, aka zuba masa kayan girki, aka gasa shi, ya kawo wa'annan baƙin. Da haka na daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya fifita Annabi Ibrahim da shi, Larabawa suke alfahari a kullum da shi, shine babansu mutum ne mai masaukin baki. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanda ga tsan shi ne Annabi Ismail ya taho, shine kuma tsan dukkan Larabawa. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi bako. Mutum ya zo ya ce, ya manzon Allah, na yi bako, na ni bako ne, kuma bakuntan nan kai ne mai masauki na. Da haka ya manzon Allah, ni bakonka ne. Manzon Allah ya ce babu komai, samu waje ka zauna. Ce kuma ya manzon Allah, zan kwana. Annabi ce babu komai. Manzon Allah ya kai gidan matan shi guda tara gaba ɗaya. Kowace in annabi aika akwai abinci a gidanta, sai da ce ba abin da muke da shi sai ruwa. Haka manzo Allah ya kai gidan dukkan mata guda tara, suka ce ba abin da suke da shi sai ruwa. Manzo Allah sai ya ce waye zai ɗauki baƙona a yau yayi zama mai masaukin baƙona? Wani sahabi shi ma gidan shi fa kama kama ne, amma ya kundin bale ce gani, ce gani. Annabi ya ce ku tafi da baƙona. Da ya taho da baƙon nashi, da yake matan at-tayyibatu lit-tayyibina, matan sahabbai, sahabban mutanen ƙwarai, matan su mutanen ƙwarai. Da yazo ya same ta, ya ce ya saukar da bako a tsoro a ɗaki, sai ya shiga samu matar, sai ya ce ina abincin da muke da shi? Ta ce abin da muke da shi ni ma dama zan haƙura, kai ma za ka haƙura, yara za mu ba wasu ci su kwanta. Abincin bai wuce plate ɗaya ba da za kuma suna yara kusan guda uku, da haka yara za mu ba mu haƙura, ni da kai ɗin ma. Sai su to ki wa yaran nan dabara har su bacci, na zo da baƙon annabi. La ilaha illallah. Ta ce babu komai, ta ɗaura wa yaran burma, ta ɗaura musu tukunya akan wuta, ta zuba ruwa yana ta ɓuɓal ɓuɓal yana tafasa, ya kusa dahuwa, kuɗan tsaya ya kusa nuna, har bacci ya kwashe yaran. Ya ɗauko abinci akwashi ɗaya, in shi da baƙon za su ci ba za su ƙoshi ba, sai ya tura baƙon gaban shi, ya ce wa matar idan kika zo kika ajiye abincin, kika kawo ruwa, In za ki fita muka fara ci abincin, ki zo ta jikin a ci balbal ɗin, ya zama a bayarki doguwar rigarki ta kashe wutar a ci balbal ɗin. Mata kwata haka. A wata riwaya shine dogon numfashi irin ajiyar zuciya nan, sai ya kashe a ci balbal ɗin. Da ta kashe a ci balbal ɗin sai ta fita, sai yake sa hannunsa a cikin akwashin, sai shi bakon sai ji sun ci karo da hannun juna. To ashe shi kawai dangwalen miyar yake yi yana lasa. Ya ce kai alhamdulillah, yana masa hira kamar yana cin abinci. Bakon ne ya cinye abincin sal, ya bashi wajen kwana, ya mar shimfiɗa ya kwana. Da safe ɗauko shi ya kawo shi ga annabi. Manzon Allah a daren Allah ya masa wahayi, yake cewa Allah maɗaukin sarki ya yi mamaki game da aikin wane da wanci. Allah yana saman saman bakwai, saman al'arshi, saman kursiyu, amma Allah ya ga abin da suka har yayi mamaki. Ajaballahu, Allah ya yi mamaki game da abin da wane da wance suka aikata. Allah ka sa mu abin da za ka yi mamakin mu ma. Eh, ko da ba da yawa ba dai. Eh, ai mu sai dai mu ce dan kala kala yi. Irin wannan zuciyar ai ba mu da ita yi. Ba mu da ita. Idan zai da za ka gane ba mu da ita shine kowa anan ya auna waye makwabcinsa. Me shi ne ko mara shi ne. Ya kwana da shi bai kwana da shi ba. An wuce wannan ka auna a cikin layin kuma rayu nawa ne. A dangin ka marayu nawa ne. A cikin su nawa kake biya wa school fees? Nawa ka sa a makaranta? Kuma ka fi ƙarfinsa. Wata makarantar 5,000 ce kuɗinta a tam, 4,000 ne a tam, 10,000 ne a tam. Yaran da Allah ya baka guda 10, guda 20 duk ba su fi ƙarfinka ba, sai maraya ƙwaya ɗaya shine fi ƙarfinka. To shi yasa take cewa na daga cikin yaban da ta miji shine la yashba'u laylatan yudafu. Duk lokacin da daren da yake da baƙo to ba zai ƙoshi ba. Buri shine baƙon shi ya ƙoshi. Wala yanamu laylatan yukhafu. Duk daren da ake jin tsoro, ake jin tsoron sa, to shi ba zai yi bacci ba sai ya ga hankalin mutane ya kwanta. Jarumi ne, gwarzo ne. Wannan zaka gane jarumtakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In dai wannan abin yabo da har ake ganin miji ya cika ya batse, to ai bai kai manzon Allah ba. Abdullahi dan Abbas ya ce akwai ran da muna cikin Madina, kawai sai aka jirim mutane suka fito, aka kiɗime, aka gigice. Inda aka jiyo ƙarar kowa ya fara to a ji a ɗauko makamai. Aka je aka ɗauko takuba ne, barandami ne, makari ne, aka yi shirin yaƙi. Me aka harbo ta can? Lokacin da aka gama gangami, aka tara jama'a sabai, aka cika za a tafi. Kawai sai aka hango manzo Allah ta wajen shi kaɗai. Manzo Allah ya ce ku koma, an gama. Kowa ya koma gidan shi ya kwanta da hankalin shi, an riga an gama. Kafakum na ba matsala, na je na an gama duka, kowa ya koma gidan shi, an riga an gama. Shi kaɗai ya je tinkara abu. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya zama ana cikin firgici da razani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa shiga gaba. Duk jarumtakar sahabi, in ka zana maganar jarumtakarsa, shi sahabin sai ya jinjina wa manzon Allah. Idan za a tafi yaƙi, annabi yana gaba, tsakanin shi da sahabbai ba sa ganin shi. Shi kaɗai zai shiga gaba. Idan abin zai rincaɓe, to ya rincaɓe da shi. Idan kuma ana dawowa, annabi yana baya. Ta yadda in abokanan adawa, abokanan gaba za su biyo baya, to su fara tarar da shi kamun su taɓa sahabbansa. Da haka duk lokacin da ake ji cikin jin tsoro, manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaba. Shi yasa lokacin da aka yi yaƙin gwarlo, falamma ra'al mu'minu ahzaba qalu hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Annabi da aka yi gangami mutum 13,000 suka zo garin Madina. Manzo sallallahu alaihi wasallam a shirye-shirye na yaƙin da kuma manzo Allah ne a gaba. Ya ce wa sahabbai ya za a yi, suka ce ya manzon Allah, mu muna ga shawara tana wajen ka. Manzo Allah ya ce ni abin da nake gani shine mu tsaya a bakin gari, mu yi dakon bakin gari ta yadda za mu hana su shiga cikin garin Madina. Garin Madina ƙofa ta guda ɗaya ce, bayan duk duwatsu ne. Ta nan zaka shiga, ta nan zaka fita. Kawai bayan manzo Allah ya shiga gida, sai sahabbai suka fara dan gutsurtso ma haka cewa a ko annabi ya tsorata ne, ko annabi. Manzo Allah sai ji wannan magana. Da ya shiga gida ko sai a gan shi ya fito fully kitted. Annabi ya saka kayan yaƙi, ya saka silke, ya ɗauko makami. Aka ce a ya manzo Allah ya shawara kaza ba. Annabi ce bai dace ga annabin Allah ya sa kayan yaƙi kuma ya cire ba a yaƙin ba, bai dace ga annabin Allah ba. Manzo Allah yayi gaba, sahabbai suka bi shi. Wannan fa ya tada yaƙin Ahzab din. Idan yaƙin Uhud, barakallahu fik. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ce za a tafi yaƙi, manzo Allah za ka ga shi ne a gaba, iya gaba.
Za a tarwatsi, kaga a Uhudin abin da ya faru ma aka yaye gaba ɗaya sai zama daga manzala sai mutum biyar, amma annabi yana gaba shi kaɗai. La ilaha illallah. To shi yasa ga idan wannan halin ƙwarai ne, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mafi mijinta. An gane? Mace ta 10 take cewa zauji Malikun, mijina sunan shi Malikun. Wa ma Malikun? Tace kai ka san waye Maliku kuwa? Maliku khairun min zaliki. Ai Maliku mijina to yafi dukkan maza guda taran da aka lissafa ba duka yafi su alkhairi. Mijina mai suna Maliku ba, to shi Malikun alkhairi ne. Duk maza taran da aka lissafa a baya gaba ɗaya mijina yafi su alkhairi. Lahu iblun kathiratul mabariki, yana da raƙumai masu yawan durƙuso. Yana da raƙumai daban-daban masu yawan durƙuso. An-Nawawi a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim ya ce wannan abin da ake nufi da masu yawan durƙuso, yake cewa saboda ɗaukan ɗawainiyar haƙoƙin mutane. Shi yasa Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umdatul Qari ya ce sunan matar Kutaybatu bintul Arqam, ya ce shine sunan matar. Da haka yake cewa Nawawi ya ce abin da ake nufi shine dabbobin sarakumansa masu yawan durƙuso ne. Sunanta Kabshatu bintul Arqam, Kabshatu bintul Arqam, masu yawan durƙuso ne. Nawawi ya ce abin da ake nufi da yawan durƙusan su su ne ɗaukan ɗawainiyan haƙoƙin mutane, da ɗaukan kayan mutane, da ɗaukan baƙi daga garin Yaman zuwa duk inda zaka je. Da haka yanzu idan ka zo ka ce ya wani, wallahi ina da kayan da nake so a kai min kaza, shi ake cewa safinatu sahara, kwalabin nan shi ake cewa kwale-kwalen desert, raƙumi. An gane? Wa yahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus. Raƙumai suna ɗaukan muku kayan ku masu nauyi wanda idan da ku za ku ɗauka sai kun yi gumin goshi, amma ga raƙumai Allah ya ba su dama da iko da ƙarfi suna ɗaukan muku. Da haka kana gaya mara zai ce ba matsala, a raƙumai nawa za su ishe ka? 10. Zai ce ga raƙumai na guda 10, loda musu kaya su kai ma wajen buƙatar ka. Kasuwanci za ka je, ce ɗauki raƙumai na. Baƙo ne ya zo gari bai da abin da zai kai shi garin, sai ce ga raƙumi na ka ɗauka ka je garinku ka samu ɗan haya ya dawo da raƙumin in biya shi kuma in ɗaura shi a cikin ayarin da za su maida shi garinsu. Mutumin ƙwarai ne, raƙumansa masu yawan durƙuso ne. An gane? Da haka shi yasa raƙuman ba sa yawan zama. Sun durƙusa a nan, sun ɗauki kaya a nan, sun tashi a can, sun durƙusa a can, shi yasa yake cewa masu yawan durƙuso ne. Qalilatul masarih, sannan masu ƙarancin masu zama a wajen kiwo na ɗan lokaci kaɗan ne. Masarih, masarah shine wajen kiwo. Da haka kaɗan suke zama a wajen kiwo saboda ɗaukan ɗawainiyoyin kayan mutane. Kina raƙumai na ba su zama a wajen kiwo na har su jima. Kawai yanzu an kawo raƙumi yau, gobe jibi ya dawo daga ɗawainiyar sai ya ce wani ce kuma ya ce ina buƙatar sa, sai ya ƙara ɗaukan sa. Da haka masu zama ne kaɗan a wajen kiwo. Idza sami'na sautar mizhari, idan suka ji sautin gaɗan an yi baƙi, ko kuma suka ji sautin kunna wuta a cikin gidan ubangidansu cewa an fara ɗauko manya-manyan tukwane namba 30 30 40 40 gararam gararam, an fara shela ana gaɗan cewa baƙi sun zo gari, aiƙanna annahunna hawaliku, raƙuman da kansu za su tabbatar da cewa to fa za a yanka su yau. Raƙuman ma sun gane. Kawai daga raƙumi ya ji ana tura tukunya gararam gararam, ana tura tukunyaye, ana ta waƙan tarban baƙi. Akwai waƙoƙi da ake ala da na tarban baƙi. Idan suka ji an fara waƙar tarban baƙi, kawai za su raƙuman gaba ɗaya su tashi tsaya, saboda sun sani a cikin su akwai da za a ɗauka a yanka a gasa mu wa'annan baƙin. Raƙuman masu riga sani yau da gobe sun riga sun san da haka. Qalat al-hadiyata ashara, mace ta 11 take cewa zauji Abu Zar'in, ni mijina sunan shi Abu Zar'in, uban noma. Wa ma Abu Zar'in? Tace ka san ku me ake cewa Abu Zar'in? Ka san me waye ku Abu Zar'in? Kaman ka ce ban sani bai ce ma to barka ji labarin Abu Zar'in. Anasa min huliyi udhnayya, tace ya motsa ya jijjiga kunne na. Al-Hafiz al-Aini ce sunanta Ummu Zar'in binti Ukaymil bin Sa'ida. Mijinta sunan shi Abu Zar'in. Wasu daga cikin malamai suka ce Abu Zar'in kuniyarsa ce, ya fi shahara da kuniyarsa akan sunansa.
Wasu malamai suka ce, to me yasa ake ce masa Abu Zar'in? Al-Hafiz al-Aini a cikin Umdatul Qari sharhin Bukhari yake cewa abin da yasa ake ce masa Abu Zar'in, uban noma, uban noma, saboda yawan 'ya'ya da yake da shi. Mutum ne mai 'ya'ya, masha Allah, 'ya'yan shi barjak. Zaka samu Balarabe a da matan shi 20, matan shi 30, yaran shi wani in za a ba shi lissafi sai an ɗauko calculator za a buga. To akwai wanda bai san wani ma in yazo ya gaishe zai ce, to wannan kuma dan waye? Sai a ce shi ma ɗanka ne. Ce to shi kuma ta wajen waya ce? Na wajen wance ne. Ce to sannan dai gane uwar tasa, amma shi din ban gane shi ba. Yaran da yawa. To mutum zai gaba Annabi ya ce, ya manzo Allah, mata na 24, ya za a yi? Annabi ya ce, iftar minhunna arba'an, zaɓi huɗu, sauran kuma ka ƙyale su kama gaban su. Ya ce, ya manzo Allah, duk ina so. Annabi sai ya ce a je a yi ƙuri'a. Wani ya zo ce, manzo Allah, mata na 24, mata na 10, mata na 8, mata na 30. Gwargwadon yawan matanka, gwargwadon alfaharinka a cikin mutane. Idan mai mata ɗaya zo ka ce, kai tashi, ba sa ka nan. Ce to ni 30 gare ni, wani 20 gare shi, wani 15 gare shi, wani kaza. To kai mai mata ɗaya baka da mata ko? Tashi nan, ba sa'anninka. Da haka yana nuna kuma arzikinka, saboda duk mutumin da zai iya ciyar da ma matan a ci irin na mata, banda yaran da suke haifa, eh fa ban ma banda ma yaran fa, an san kai ba ƙaramin mai wadata ba ne. Shi sa kake ganin ba su son yara mata, saboda yaro namiji zai je gona, zai yi aikin lambu, za a yi hidimar kasuwanci da shi, za a yi komai. Shi sa ba sa son 'ya'ya mata. Da haka abin alfahari ne a ce yaranka 80, yaranka 70, yaranka kaza, ina abin alfahari ne. Su wannan isa ne da nuna fankama. A lokacin kaga babu addini ma, balantana ka ce sun yi aiki Allah ya baka lada. A kai kawai ka gan su gashi nan barjak. Eh fa, shi yasa ai ɗaya daga cikin arnan garin Makka yake cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ta cewa, ara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala utayanna malan wa walada attala ala ghaib am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Yace wai shi Muhammad da yake cewa aka je kiyama akwai hisabi da za a yi, Allah zai yi hisabi, za a yi mana bincike, za a ƙona mu akan kafircin mu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To ba matsala, ni idan aka je lahira ina da kuɗi, ai kun gani mai kuɗi tun yanzu, zan ba Allah cin hanci. Ila uta yanna malan, da aka zan ba Allah kuɗi. In na ba Allah kuɗi, zan ba wa Allah kuɗin da shi Allah ya san na ba shi kuɗi, sai ya bar ni in wuce in tafi aljanna. In so maganar Muhammadu kuma sai da daidaita a can. In kuma Allah ya ji karɓa, to ai ina da yara da yawa, ga sun ƴaƴana, zuriya ta barjak. Yace sai mu haɗa ku a wajen, sai mu hambare mulkin Allah. Ai shi sa wanda bai san Allah bai zai sha wahala. Idan kana tunanin Ubangiji sai kake haɗa shi da ɗan adam, sai ka wahalar da kanka, wahalar da mutane. Yanzu wannan maganar kaɗai ya wahalar ma da kansa. To shi yasa a nan suke cewa Abu Zar'in, saboda yawan ƴaƴa da yake da shi, kaman ka ce yana yawan shuka yana girbewa, ya shuka ya girbe, yawan ƴaƴa ne, saboda ƴaƴa kaga haifuwar su ake, kaman shuka su ake yi. Sai yasa take cewa mijina anasa min huliyyi udhnayya, mijina ya motsa adon kunnina. Mijina anasa shine harraka, mijina ya motsa adon kunnina. Abin da take nufi shine mijinta ya sanya mata kayan ado masu yawa a kunnenta, wanda take ado da su, take kwalliya da su, har ya kai matakin da kunnenta kowa ya gani ya bambanta da kunnen sauran mutane. Mijinta ya siya mata lu'ulu'u da gwal da azurfa da duk abin da mace za ta sa a kunne ta ado da shi, da haka mijinta ya siya mata. Kai har take cewa kunnena yayi nauyi ma, shine ana sa mijina ya sa kunnena yayi nauyi, ya dinga motsi saboda yawan kayan ado da ya sa min a kunnena. Kenan mijinta yana kula da adanta da kwalliyanta. Aw man yashu fil hilya wa fil khisami ghayr mubin. Dama yar ado ce, yar gaye ce, yar kwalliya ce mace. Mace ita asalin sinadarin halittanta ma kwalliya da ado da gaye ne. Yanzu kai da aka same ka baka wanka ba, ka fito furna furna da safe, mace ta fito furna furna da safe, sai ta fi ka kin gani. Na?
Kace ka fito furna ita ma ta fito furna.
A sosai, ai ita asalin halittar jikinta ma dama na ado ne. Sa kake sai eh mana za ta fi ka kyan gani a idan mutane, saboda adanta na halittar ta yana nan ai. Kai kuma dama sai ka ɗan yi wasu gyare-gyare ai ko? Ita ce za ta, a'a, Aw man yunasha'u fil hilya, asalin jikinta ma ado ne ai. Ka gane? Kai kuma jikinka ina ne akwai komada, akwai tudu, akwai kwari. Kana so sai na ma karatun da yawa ne? Kowanne tudu da kwarin da komada nan ya tsuke, wani wajen ya ɗan yi faɗi, kar ya ishi mutum ai ya ga abu mai kyau ai ko? Shi yasa wani daga cikin malamai yake cewa na? A'a, ba maganan fuska ake ba yanzu fa. Asalin sinadarin halittar ta da fasi. Asalin halittar ta da Allah ya ce yanzu ka tsaya ta tsaya ba wanka haka sai ta fi burge namiji akan kai waye da kalle ka kana katako da kai. An gane? To Allah madauki sarki yayi su haka. To yasa take cewa mijina ya kula da ni wajen kwalliyata. Sannan take cewa wa mala'a min shahami ududayya. Mijina kuma ya cika naman dantsina. Nan shine na ya cika kitsan dantsina. Kenan nan ɗina yana da kauri ya cika. Abinda take faɗa na mijina dantsina ya cika a hannun mijina shine gidan mijinta babu yunwa. Abinci masha Allah, kaɓaki kaɓaki, abinci on on. Idan kana so matarka ta rena ka, to a gidanka a samu baka ciyar da ita da ta dace. Duk halinka in dai kana ciyar da mace tana yin adalci ta faɗa duk rigimar da kuke yi. Duk rikicin da kuke yi, akwai da ɗazu ta min odi a WhatsApp, take ce min wallahi malam ni dai yanzu wata na 8 a gida, na san baya ƙaunata baya suna, amma zan yi masa adalci. A zaman da muka yi da shi malam shekara 18 bai taɓa bari na kwana ɗaya da yunwa ba. Priority a rayuwa shine matarsa da yaransa. A babin abinci excellent. Kaga ba ta gidansa kusan shekara ɗaya, amma wannan abin da yake alfaharin mace ne, tana har yanzu tana alfahari shi ko da ba ta gidan shi. Kai ko sakan mace ta yi sai ta faɗi wannan ma wasu. Shi yasa daga cikin sunnar mace tun a da, ba ma matan yanzu ba, tun a da kake ganin mata ba su fiye kulle kicin ba inda kai mai cefane ne. Eh fa mata ba su fiye kulle kicin ba. Idan ta ga za ta yi baƙi sai ta share kicin ɗinta akan cabinet ɗinta ta jera abubuwa. An gama karyawa an shigar da kayan madara da mita da komai ɗaki, in za ta yi baƙi sai ta sake ɗebo ta ɗaura akan firiji. Ko ta fito da su ta ajiye su a tsakar falo, kuna zuwa ta ce ayya sannan ku gashi ma mun gama karyawa, kayan ma ban gama kwashewa ba, amma dai mu zauna. Tana so hannunka mai sanda take cewa gidan mijinta akwai madara da bombita. Wannan sunnar da tun sunnar da haka mata suke. Mace na son alfahari. Shi yasa kake ganin zaka zo gidanka kana nemo abinci da ƙyar, ka siyo abincin da za a yi kwana 3. Idan matarka ta yi baƙi ba su da buƙatar abinci, ta ce ku tsaya wallahi sai kun ci za ku tafi. Ayya daga gidan wance muke yanzu ma muka ce wallahi sai kun ci za ku tafi. Sai ta dafe duka, ta ba su su ci rabi rabi a ba almajiri dan kar a je a ce gidanta babu abinci. Ita mace wannan sunna ta ci. A babin abinci ba ta su daga an samu kashi da mijinta. Idan ka ga sirikar na jinjina maka, to in ta zo gidanka tana ganin abinci ne mai kyau. Amma duk abin da kake wa yarta, in dai kana barin yarta da yunwa, to sirikar sai ta rina ka. Ta ga kawai kana ba yarta tuwo. Dufu ɗin nan, dufu a same shi da yawa. Don yare dufu? Baburanci ne? Okay. Kai babur ne? Oh, kai kanuri ne? Bai babur nan. Babu ɗin nan ba babur? Oh, na, yau to ai ya kamata ku yi magana. Eh fa ka zama proud of your language, of your tribe. Eh fa dufu shine tuwo ba? Yawwa to ai zama akwai shi sosai. Eh Allah, idan ka aure yar babur ka dinga nuko mata masara na? Oh ba daidai ba ne? Oh dufa ne? Dufa. Oh ba dufu ba ne, dufa ne? Dufa. Dubba. Duffa. Duffa. Ka gani ma na ƙaru yau. Ga wani shama'il din an sake. Duffa. Eh fa. Wani ya aure wata yar babur sai ya kama mata semo, yana kama da semo, yana kama da semo. Ta ce kaga. Ni na ci semon nan fitsari kawai yake sani da wuri zai fara jin yunwa. Na ce ta mun daidai. Ta ce a ji a niƙo mata masara kawai a garinsu. Masara ƙananan nan a je hanyar Mariganayi. Ana niƙa ko? A hanyar Mariganayi ko? Mariganayi hanyar niƙa ba? Kawai a niƙo mata masara ta tuƙa shi da tauri ta ci abinta sosai. Mijin da ya zo ya gaya mana, ce kai gafara ta sama ma sauƙi ne ba. Eh Allah, sauƙi ta sama masa ba. Lokacin duka abubuwa sa ce haka. Ka Allah ka mana sauƙi. To za ka yi take cewa abin da ake take nufi da dantsan hannunta yana da kauri shine mijinta yana ciyar da ita abinci. Duk lokacin da mutum yake fara girma, yake fara ƙiba, Inda yake nuna ƙibarsa da wuri shine dantsansa. Da wuri yake ansa, yasa kake ganin idan mutum yana ƙiba, ta inda yake fara nankarwa shine ta nan. Sai nan yayi nankarwa, sannan su ciki, su nan, su ƙugu duk zai tsage. Amma inda yake fara nankarwa shine nan. An gane wasan nan? Eh, stretch mark ta nan zai fara. Da haka dantse tana nufin mace ce ai ba za ta ce mijina ya ce ne na yi katuwa ba, sai ta kira nan saboda kai mai hankali ka gane cewa dukkan jikinta ma yayi kiba. Akwai ruwayar Abu Ubaid yake cewa ba wai tana nufin fa kawai hannu ba ne, tana nufin dukkan jikinta ta yi kiba, ta yi kitse, ta yi nama. Amma ta kira shi Abu Ubaid ce ta kira dantse ne saboda mutum yana ganin ta, hannun zai fara gani kafin ya ga sauran wajaje. Tace wa bajjahani fabajahtu ilayya fabajahat ilayya nafsi. Tace mijina ya girmama ni, ya mutunta ni, ya ɗaukaka ni, sai zama ni da kaina ma ina jin daɗin kaina da kaina. Mijina ya girmama ni, ya ɗaukaka ni, ya darajanta ni, sai nake jin daɗi ni da kaina, nake jin daɗin kaina da kaina. Ina jin daɗin matsayin da mijina ya bani. Shi yasa ita mace, na taɓa gaya muku cewa wani malami ya ce idan kana so ka fi mace ta ga ka riƙe ta mai kyau, shine ka mata riƙon ƙwan fitila ko riƙon ɗanyen ƙwai a hannun yaro. Lokacin da zaka ce wa yaron ya zo, an ka kula irin riƙon da kake, yawwa baba na so a hankali, ka kula? To haka mace take so, ya zama yadda ka san wani abu ne ruwa a hannunka baka so ya zube, ita haka take so ka riƙe ta. Da kanta da kanta tana jin cewa ni a wajen mijina sarauniya ce. Barka in baku wani sirru. Akwai wani abu da mata suke cewa, kalma ce guda ɗaya. Idan za a mata kishi hankalinta ya tashi. Idan ka ce yanzu meye matsalar ki, sai ta ce ba za ka gane ba ne. Kun ga wannan kalmar? Ba za ka gane ba ne. Wallahi kai ɗin dan namiji ne ba za ka gane ba ne. Mulkin da take yi ita kaɗai ba ta so ta ga wata ta zo ta yi tarayya ita a cikin mulkin. Kawai ta ga tana cikakken mulki yadda take so. Abinci ita kaɗai nata ake ci. Ita kaɗai kake kalla a matsayin mace. Ita kaɗai ne, ita kaɗai ne, ita kaɗai ne. Wani fa idan za ka mata kishiya, ka ƙara mata abin da kake ba ta na rayuwa, ka ninka mata sau 10, in ta rasa wannan mulkin wallahi ba za ta ga amfanin wannan abin da kake ba ta ba. Ba za ka gane ba ne, shine wannan magana ce kawai. So take daga tana cikakken mulki ita kaɗai. To wannan shine abin da take cewa mijina ya girmama ni, ya mutunta ni, sai nake ji ni karan kaina nake jin daɗin abin da ya min. Sannan Ibn Sakit daga cikin malamai yake cewa mijina fakharani, yana alfahari da ni, fa fakhartu, ni ma sai na zama mai alfahari da kaina. Mijina ana magana sai kai matata ai Allah ya mata wani kyan da wajen idanta kaza, hancinta kaza, bakinta kaza, gashinta kaza. Mijina saboda alfaharin da yake da ni, ni ma karan kaina sai aka waye gari in na zauna sai in ki alfahari da kaina. Eh fa, shi yasa abubuwa guda biyu malamai suka ce mace ba ta son jinsu. Daga ran da yarinya ta wuce matakin shekara 10 ba ta so a faɗi shekarunta. Ko yi wani Hausar? Mace ba? Duk mace za ka tambaye ta, duk wanda yake koyar da yara a makaranta a ya tambayi mace gani. Shekarar ya ce ni ma ban sani ba. Haka ta ce maka. Amma babanta ce sai dai ka tambayi mamana. Ita mace tana ɓoye shekarunta ne don kar a ce mata yarinya kuma kar a ce mata tsohuwa. Ba ta son yarinta don ita sarauta ce, kuma ba ta son tsufa don za a rena ta. Kun ji wannan? Mace ba ta son a san shekarunta. Sannan mace a koda yaushe ba ta son abin da zai nuna ita ba mace ba ce. Shi yasa kake ganin wanda ya fi kowa tunani baya kallon mace ce mata mummuna. Sai ce kai Allah ya miki kyau masha Allah, Allah ya miki kyau masha Allah. Idan ta tace ha ba wani kyau ne kuma Allah mai, sai ka ce ha to Allah ya miki kyau irin naki, sai ta ce alhamdulillah. Amma duk munin mace in ka ce wata mummuna wallahi ba ta da maki irin ka. Ka kula idan akwai yare da ke gaishe ka a unguwarku, ci ne mata mummuna gobe ka gani daga ranar kun fara gaba. Ban sa ka ba fa. Kar ka je ta zage ka ce ni ja maka. Mace ba ta so a ci mata mummuna. Amin ya rabbi. Duk mace a yana da gaskiya ai. Na ba shi password ne ai.
Da haka duk mace tana alfahari da abin da Allah ya mata. Za ka ga tana da kishiya, za mu zo magana akan durra, tana da kishiyar da ta fi ta komai. Idan miji ya auro kishiya mai jiki, da fa kafin a mata kishiya burinta shine ina cin abinci so nake ɗan yi kiba. Wata za ta fara shin shaka fashi. Saboda mijinta yana son mace mai jiki. Daga ran da mijinta ya je ya auro babba, tamfatsetsiya, babban mace aji. In ta zauna a tirista ita kaɗai tana cika waje. Ita wannan sai ta koma kuma alfahari da sirantakan da Allah ya mata. Ce to me za a yi da jiki kuma? Maza garin kwashe-kwashensu har sun kwaso lodi. To sai ta fa wato duk abin da Allah ya wa mace ita a jikinta to abin alfahari ne. Sai ka tana cewa babu abin da mace take da shi wadda ba ni da shi. Kuma wallahi wata yadda ka san pencil haka take. Pirit one aka ganta. Amma she is proud of ita mace ce ai. Dolanka dolanka Allah ya yi akwai abin ɗaukan hankali a jikinta. Wannan shine proudness ɗinta. To mace kullum so take ta ga ana cewa ita ce. Shi yasa Ibn Abi Uwais ɗaya daga cikin malamai yake cewa abin da take nufi da wa bajjahani fa bajahat ilayya nafsi ay wasa alayya wa tarafani, mijina ya yalwata min, ya sake min dukiya, ya bani kuɗi, ya bani dama, kawai ni da kaina sai na gani ma yanzu mai wadata ce. Me yasa yake faɗan wannan? Duk matar da ake cewa mijinta wani ne tana so ita ma ta zama wancan ɗin. Gwamna za ku zaɓa ya ci gwamna, amma matar ta kuma first lady, ita kuma ya zaɓe ta to aka samu ita ma tana abin irin na masu kuɗi. Burinta shine tana so ma ta fi mijinta kyauta. Sai ga mace ana rigima ita ta ce to haba Allah ya yi ka mai arziki dan baba waje da ni fi ahli gunaimatin, mijina ya same ni a cikin mutane masu kiwon tumakai bishiqin. Wasu daga cikin malamai suka ce a nan tana nufin ita rayuwarta, ‘yan uwanta da danginta gaba ɗaya suna rayuwa ne a inda ake kiwon tumakai da awakai, ƙananan dabbobi. Shi balarabe idan aka ce kai mai wani akuya akuya, wani rago tunkuri, wani bunsuru, wani balarabe a wajen balarabe kai ba mai kuɗi ba ne. Shi yasa arzikin balarabe abun kunya ne a zo gidanka ga kaji. Eh, shi yasa duk hadisan da zaka karanta na larabawa, hadisai ba za ka ji balarabe ana magana ka ji ya ce yana da garken kajina ba. Balarabe bai da shi. Abun kunya ne a zo gidanka a samu kana wani keji mai hawa 10 ko waya na baka ji da shi. Balarabe abun kunya ne ka kira su wani kaza kaza shi. Allah ya sa mun gane. Shi balarabe abin da yake so shine abun kunya ne ma a wajen balarabe ya zama kana kiwon wani akuya, wani bunsuru, wani rago, tunkiya. Shi balarabe kai abu kai matsiyaci ne, talaka ne a wajen kai balarabe, baka da kuɗi. Idan ana maganan balarabe mai kuɗi sai ka ji ana maganan ibil, raƙuma. Shi yasa manzo Allah yake cewa an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Duk misalin annabi zai ba sai ka ji ya ce raƙumi, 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 raƙumi. Diya ma da raƙumi aka gina. To yanzu kaga ita wannan matar balarabiya ce Yaman. Sai take cewa ni mijina mutum ne ya auro na inda ɗan iyayena ma'abota tumakai ne. Kenan iyayena ba su da abin hannu, iyayena talakawa ne. Kuma duk wanda yake kiwon tumaki da awaki kawai balarabe gane yake dan wahala ne shi. A cikin wahala yake rayuwarsa. To me zai samu a jikinsu kwata-kwata ma dan wahala ne. Wasu malamai suka ce a shik sunan waje ne, sunan mawdi ne. Kinan waje da ni fi ahli gunaimatin bi shiqqin ismu makan. Ya auro ni a cikin mutane ma'abuta kiwon tumakai da awakai a inda yake ce musu shiqqin. Amma wannan maganar Ibn Hajar da Shurahul Hadis malamai da yawa sun yi fata da ita cewa ba shiq a nan ba sunan waje ba ne. Dan abin da take so ta faɗa namijinta ya yalwata mata, ya wadata ta, ya azurta ta, tana so ta gaya maka wannan alkhairi ne dan ya ɗauko na cikin wahala ne yayi. Wanda dama tana cikin gata da arziki da wadata, ka ƙara kawo ta cikin arziki, ai ba ta alfahari da arziki tun dama cika ɗauko ta. Babanta biloniya ne, kai biloniya sai ka auro ta, ai ba wani abu burgewa sabo. Zai yi ma ɗakin kwanciyanta a gidansu ya fi gidanka gaba ɗaya. Il anfus ba ku iya ku kai kayan ku wajaje masu nisa sai da shik wahala. To tana nufin mijina ya auro na, ya ɗauko na inda a cikin wahala nake, ina cikin wahala, ya ɗauko ni ya kawo ni cikin daula da arziki da wadata.
Allah ka wadata muka azurta mu. Faj'alani min ahli sahilin, mijina sai ya maida ni na zamanto cikin ma'abota raƙumai, a cikin ma'abota dawakai. Sahil shine khayl, cikin ma'abota dawakai. Duk inda aka ce mutum yanzu ya fara rayuwa a cikin dawakai, kai ka san yanzu daula ta samu. Haka ne ba? A shi yasa ko da a yaƙi ne aka ji, manzo Allah ya ce duk wanda ya tafi da ƙafa a bashi kaso ɗaya, wanda ya tafi da doki a bashi kaso uku, nashi ɗaya na dokinsa guda biyu. Da wannan malamai suka ce a wata abincin da kake ci doki yana multiplying by two. Idan zaka ci 30,000 a wata, doki 60,000 zai ci. Shi yasa ɗawainiyar dokin kaɗai a yaƙi ake cewa a bashi ninki biyu. To yasa take cewa mijina sai ya kawo ni cikin tawagan mutane da suke da dawakai. Waqi'in ya kawo ni cikin tawagan mutane da suke kiwon raƙumai. Wada'is ya kawo ni cikin abinci yalwatacce. Da'is shine ta'am, abinci lafiyayye mai kyau, wanda da mu mun je muna cin wani datsa hakan nan, wani garau garau, waye kame kame. Yanzu ya kawo inda muke cin abinci sosai. Wa munaqqin, sannan ya kawo ni wajen muke cin abinci tsaftatacce mai kyau. Wannan yasa malamai suke cewa tana nuna wus'at rizqihi, mijinta mai arziki ne, Abu Zar mai kuɗi ne. Wannan zai nuna maka cewa ba matan yanzu ba ne suka fara cewa sai mai kuɗi ba. Sunnatullahi lati qad khalat min qablu. Wannan ce ƙwarai da gaske, tun da mata sai mai kuɗi din. Allah ka ba mu mata to. To an ce ba za a aure talakawa, to mu ya zani? Eh, tun da mace sai mai kuɗi, sai mai kuɗi, sai mai kuɗi. Wallahi tun da sunnar mata ce. Wata tana yin sa'a, wata kuma tana failing. Akwai wanda ta ce sai mai kuɗi. Ita ba za ta aure ba sai mai kuɗi. Ta zauna tana jiran mai kuɗin bai zo ba. Tana jiran mai kuɗin yau ne gobe ne, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta fara ma bleaching, ta yi gyaggyara sosai fa, ta yi canje-canje komai da komai. Wallahi da ta gani mai kuɗin ya ƙi zuwa. Wani bawan Allah ya zo yana son ta ziya, wai tana ɗan rufin asirinsa. Ka san me raba su? An yi maganan aure, an ba da sadaki. Mu tattauna ba. Sai ce kamar me da me fa? Sai ce ban ji kayan maganan mai wanki na, mai mun wanke-wanke, mai min girki, kuma fa a gidan iyayenta da mamanta da babanta ɗaki ɗaya suke haya, kwana a makwabta take kwana. Iyayenta gidan haya suke. Kuna ganewa? Sai ya ce a'a, shi tsakani da Allah ba zai iya wannan ba saboda shi mai ƙaramin ƙarfi ne. Ta ce a'a, idan dai gaskiya ba zai ɗauka mata mai aiki ba wanda za su na mata wanke-wanke, shara, girki ba, ta tashi ta ci abinci ta koma bacci ba, ita gaskiya sai dai a haƙura da auren nan. Sai ce salamun qaulan min rabbir rahim. Kai kana shan burkutu ne zaka aura a haka? Ai ba za ka samu kwanciyar hankali ba ai. Wannan yasa fa ta haƙura da auren, ta ce zo karɓi sadakinsa. Ya zo ya karɓi sadakinsa, ta yi zaman shekara 5 ba saurayi. To kai kana ya za ka ji wannan labarin ka je ka aura? Fi sabilillah. To ko kai mai kuɗi za ka aure wannan matan ne wanda jarrabawa za ta yi zuwa ma rayuwarka? Daga ƙarshe ta gafa ba sarki sai Allah. Ba sarki sai Allah, wanda ta aura ko sana'a bai da shi. Daga ƙarshe wallahi sana'a ma bai da shi. Kawai ɗan kafkaf ne. Ya je gidan 'yan siyasa ya ɗan yi maula, ya je gidan masu kuɗi ya ɗan yi maula, haka ya aure ta suke zaune. Kuma ya sa ta a gidan haya, luxurious gida. Haka wata magana ya labari ce a'a. Daɗin ba ta karanta rayuwa ba ne, yanzu ta mata karatu daga bango zuwa bango. Wannan sunnan Allah ne fa, mutane tun matan da suna da sai mai kuɗi ɗin nan. Amma mu abin da manzo Allah ya gaya musu su duba, wallahi abu biyu ne. Idza atakum man tardaina dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Annabi ya ce ya ku mata, idan kuka samu mutumin da yake da addini mai halin ƙwarai, annabi ya ce ku aure shi. Inda yana da addini, yana da halin kirki, a aure shi. Arzikin Allah zai kawo. Wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Kudin Allah zai kawo. To amma ita ta fi so a bata ready made. Idan ya tsiyace kuma sai ayi yaya. Akwai wanda yaran ta bakwai amma ta fita da mijin ya tsiyace. Yanzu haka tana zawarci. Yaran ta bakwai amma ta fita saboda mijin ya tsiyace. Mai kuɗi ne ta aure shi. Ya zo ya tsiyace, ta ce ba za ta zauna ba. Aka yi ta kiss, aka yi ta ce wallahi ba za ta zauna ba. Ta ce sai ya sake da shi, kuma ya ce su zuba ba zai sake ta ba.
Tana ne da aurenta akan shi, tana ta yawanta, ta ƙi zama a gidansa saboda ya tsiyaci. To yanzu kai idan kana da wadata, kana da hankali, mace tace ma sai dan kana da kuɗi, baka tunanin wata Allah zai iya kwacewa wanda kuɗin kai ma ba haifarka aka yi da shi ba? Allah ka tsare mu. To yasa yake cewa munaqqin fa indahu aqulu fala uqabbihu. Tace a wajen mijina Abu Zar'in, in dai na tashi magana kawai magana nake yi, ba a aibata ni. Shi yasa mace ba ta so ka kunyata ta. Duk mace ba ta son abun kunya. Kai namiji za ka yi abun kunya ya zama maka ado, mace in ta yi sai ta bar gari dan shi. Kun kula? Idan yanzu kana tafiya takalmin ka ya tsinke, kawai sai ka ce takalmin kan, eh, sai ka riƙe hannu, ba abin da ya sha ma kai. Rani ya ce wallahi takalmi ne ya tsinke. Mace in takalmin ta ya tsinke, sai dai ta shiga gidan makwabta ta nemi takalmi. Akwai ta da ta na lokacin da ake sa shi maza ana sa gwangwanin nan, gwangwanin madara Peak, ta sa shi mazan tana tafiya kawai sai ya kunce wallahi. Dan kunna dan kwalin ya kunce. Da cuci mazan ya faɗi, bata ƙara bin layin ba. Bata ƙara bin layin ba fa nace maka. Allah. Yellow LT na chemistry. Akwai lokacin muna makaranta. Ka san ana karatun dare akan ɗan yi bacci yayi. Wani namiji ya kwanta yana bacci. Kawai sai tusa ta kwaci. Da ya tusa sai wani ya tashe shi ya ce, "Boy, you mess up." Ce, "Stupid, that's why you wake me up." Ya ci gaba da baccinsa. Wata babe, wata budurwa da ta yi tusa, da aka gaya mata ba ta sake karatu a LT ba. Mace ba ta son abun kunya ita a rayuwarta. Haka Allah ya yi su, sa kake ganin su da abubuwa da yawa za su sa don kar matsala ta faru. Wallahi mace za ka ga yadda mu maza babu ruwan mun nan, mace za ka ga tana ta kule-kule don kar matsala ta faru. Duk inda ka san mace za ta ga matsala za ta faru, za ta kiyaye. Mace fa saura kwana 10 ta fara period, za ta fara sa pad don kar ta shiga mashin ta yi period, mai mashin ya ce mata kin ɓata min mashin. Ta yi abun kunya Allah. Mace idan za ta fita, za ka ga takan sa underwears huɗu, ta sa pant, ta sa boxers, ta sa tight, ta sa tikwata, ta sa skirt, ta ɗaura zani ko ta ɗaura skirt a kai. Saboda wai duk kariya da kar matsala ta faru ba. Saboda su suna ganin matsala ta faru ta shiga kunya. Allah ya sa muna ganewa. To shi yasa a nan take cewa ni mijina in ina magana baya aibata ni. Dalla gafara ta yi mutane shiru. Mace ba ta son wannan. Ba ta son a aibata ta, ba ta so a kushe ta. Ita mace in zaka mata gyara ta fi so ka mata cikin mutuntawa. Kai mace in wata mace fa ta yi ba daidai ba so ka take ka tafi a haka sai in an gama ka mata gyara. In ka mata gyara a cikin mutane ka tambara ta, ka aibata ta, ka sa ta a kunya. Saura minti nawa? Na so mu gama hadisin yau nan? Bai fara kira? Za a kira? Take cewa wa arqudu fa tasabbahu. Tace idan na kwanta bacci ba na farkawa har sai gari ya waye, hantsi ya daga, gari ya yi haske. Wanda abin da take nunawa shine mijina ya ɗauka min masu aiki. Kawai idan zan kwanta in yi bacci ina da wanda za su min shara, wanke-wanke, girki. Da haka in na kwanta bacci ba na farka saboda mijina ɗauke min ɗawainiya duka masu min aiki. Wa ashrabu fa taqammahu, tace idan na tashi shan abin sha har sai na ƙoshi. Nan Abu Sa'id, ɗaya daga cikin malamai, yake cewa huwa sharabu ala mahalin li kathratil laban. Yace tana nufin fa idan ta fara shan nono ba ta gaggawa, a hankali take sha, saboda ta san gidan akwai madarar shanu, akwai madarar raƙumi isasshe da ba sai ta yi gaggawa wajen sha ba. Zan sha a hankali a cikin mutunci har in ƙoshi. Duk abin da yake da daɗi sai ka masa cin gaggawa don gudun kar wani ya zo ya ma fara, to ka ba ka daɗinsa ba. To tana ganin maka cewa ina shan abin sha madara nono a hankali har na ƙoshi. Dalili shine saboda muna da nonon da yawa. An gane? Amma Abu Ubaid yana ganin cewa tana magana ne akan tana shan ruwa har ta ƙoshi da ruwa. Malamai suka ce to me yasa ta ce tana shan, in dai muka ɗauki ruwa ya magana nan ruwa take nufi, to me yasa ruwa? Suka ce saboda qillatul ma. Idan kana rayuwa inda yake Sahara, kaga Yemen tana cikin jaziratul Arab ai, desert ne, tana tsakanin tsibiri na Mediterranean Sea da kuma Red Sea. Da haka duk wannan tsibirin ana samun matsalar ruwa. To tana nufin ita gidanta tana da yalwataccen ruwa da Har tana shan ruwa ta ƙoshi, ba kamar mutane yadda suke neman ruwa da ƙyar su sha ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taɓa tafiya yaƙi da sahabbai, ya tura Sayyidina Umar su nemo masa ruwa, a Sayyidina Ali afwan, su nemo masa ruwa. Suka yi tafiya mai nisa mai nisa, suka samu wata mata. Ta ce masa, sai suka ce mata, "Bayar Allah, ina kika samu ruwa?" Ta ce, "Tabɗi jam, kun ga ruwa?" Hadisi na cikin Sahih Bukhari. Daga nan ma sai kun kwana kuna tafiya, ku wuni kuna tafiya, sannan ku je inda ruwa yake, sannan ku kwana kuna tafiya, ku wuni kuna tafiya, sannan ku dawo nan wajen. Wannan yake nuna maka kenan a wancan lokacin ruwa da kake gani na sha ɗin nan masifa ne. Ta ce, "Ni ma ba dan albarkacin marayu da ke hannuna ba, da ba zan sha wannan wahalar da nemo ruwan nan ba. Amma akwai marayu a hannuna, albarkacin marayu shi yasa ne wannan wahalar." Kaga kenan akwai qillatul ma. Idan fa a zamanin da malamai suka ce idan har musamman a wannan saharar, idan a gida ana da ruwa, auna wa kowa ake yi. Sai a ce sha, kana sha, za a auna ma, an ka sha sai a ce ka kawo ka haƙura sai kuma wani lokacin, saboda ruwan neman shi bala'i ne, neman shi masifa ne. Muna ganewa? Wani lokacin kuma malamai suka ce akwai ruwan a inda kuke, amma sai dai ba a samun mai daɗi. An gane? Shi sa manzo Allah ya ce Sayyidina Usman ya siya musu rijiyar da ke garin Madina da ruwan te kowane ruwa daɗi. Manzo Allah ya ce sakamakon gidan aljanna. Rijiyar har yanzu tana nan. Manzo Allah ya wa Sayyidina Usman addu'a kan wannan. Da ga yasa malamai suka ce a nan qillatul ma, ƙarancin ruwan ne yasa take ganin ita a gidanta akwai wadatar ruwa, dan mijinta mai arziki ne. Wasu na yin tafiyan kwana da kwanaki dan su nemo ruwa su kawo mara ya siya. Shi yasa take alfahari da ƙoshin da take yi. Sannan wasu daga cikin malamai suka ce a abin da take nufi shine a gidanmu muna ƙoshi da kayan sha, kenan muna da abubuwan sha daban-daban. Da yake wannan abin ya faru tun kafin zuwan Maki sallallahu alaihi wasallam ne. Da haka muna da madara, muna da giya, muna da tsimi, muna da sawiq, muna da kaza, kayan sha ga su nan barjak. Idan za a ci abinci, za a ajiye madara, a ajiye giya, a ajiye tsimi, a ajiye nabis, a ajiye sawiq, a ajiye, ga su nan barjak. Da haka sai wanda kake so zaka sha. Da haka mu muna ƙoshi da abin sha, ba mu yunwa, ba mu zama da ishi wai dan abin sha. To sai mu tsaya inda yake cewa Ummu Abi Zar'in. Yanzu ta gama ba da labarin waye mijinta, to za ta ba da labarin mahaifiyar mijinta ita kuma ya take. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.